أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ita ce rana ta biyar, ranar wato mai wannan wato wacce muke yin ƙoƙari wajen fito da miyagun aƙidu wanda Wahabiyawa suka ɓoye a cikin littattafansu, kuma suke i'tiƙadin waɗannan aƙidu munana a cikin zuciyoyinsu, kuma suka rubuta wannan a cikin wasu littattafai a gefe wanda hankalin mutane bai kai zuwa gare su ba, ballantana su san haƙiƙar abin da yake cikin littattafan waɗannan maƙiya manzon Allah ɗin. Wanda alhamdulillahi, tun daga halƙa ta farko har zuwa wannan halƙar, mutane da yawa sukan kirawo mu su ce suna bibiyar yanda abubuwan suke faruwa, kuma suna fahimtar menene wannan aƙida. Wanda alhamdulillahi shi suna ƙoƙarin su ce ba musulunci muke ba. To alhamdulillahi, mu kuma gashi a cikin littattafansu dalilai da hujjoji waɗanda duk wanda ya biyo ni tun daga farko har zuwa yanzu, wallahi sai dai idan ba gaskiya yake nema ba, amma in dai gaskiya yake nema, sai ya gane cewa wannan addinin na su Baffa Hotoro daban yake da addinin manzon Allah. Wanda ga irin miyagun aƙidun da na fara kawowa a cikin littattafansu, wanda kuma ba ɗan da ya isa ya buɗe baki ya ce ƙarya ne, maganganun nan babu su a littattafansa. Saboda yanzu an waye, idan babu takardar littafi, da akwai kwamfuta da mutum zai hau ya duba ko kuma ya sauke a waya. Yanzu an waye, babu batun burin-burin ko ƙarya. Don haka wannan ba kariya nake yi ba, har yanzu jefa musu ƙalubale nake, har yanzu jefa wa Baffa da ɗalibansa da waɗanda suke ɗaukansa malami da waɗanda suke ɗaukansa yana kare tauhidi da gaske ne. Wannan shine haƙiƙar tauhidin Wahabiyanci. Shi yasa kuka ji na muku rantsuwa da Allah, addinin manzon Allah daban, addinin Muhammad ibn Abdul Wahhab daban. Wanda ba ni ne na faɗi wannan maganar ba, jikokinsa ne suka tabbatar da wannan magana. To dan in ƙara mana a yau, in ƙara mana haske akan waɗannan maganganu, jama'a, za mu ƙara tafiya har wa yau, ba gajiya zami da waɗannan mugayen aƙidu ba, domin ku gane cewa su ƙoƙarin su su yaƙi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ku ga Baffa duk kafirtawar da zai ce Tijjaniya wani addini ne daban, ba iya ba Tijjani ba ne ba, Ƙadiri a gunsa haka yake, ɗan Shi'a a gunsa haka yake, ɗan wane ne a gunsa haka yake, ɗan ba ruwana ma a gun Baffa arne ne, saboda aƙidarsa da littattafansa da malamansa abin da suka tabbatar kenan. Haka Ibnu Abdul Wahhab ya gina rayuwarsa akai, a ciki hadda sahabbai, kafirta sahabbai, a kafirta tabi'ai, a kafirta tabi'u tabi'ina, a ce musu yan bid'a, a ce musu mushrikai, a ce musu dimme, saboda sun saba da da'awarsu. Duk a wannan zaman, in Allah yadda, na yau a cikin mintuna kalilan zan fito mana da waɗannan dalilan da suke nuna wannan abu. Jama'a, idan muka ƙara komawa mu tafi cikin wani littafi da ake ce masa Al-Majmu'ul Mufid, don ku gane cewar waɗannan mutanen a gunsu duk sufi ba musulmi ba ne. To daga lokacin da ka ɗauke sufaye daga cikin musulunci, ka ɗauke 'yan Shi'a daga cikin musulunci, ka ce kafirai ne, ka kai su wani guri daban, to daga wannan lokacin kuma ka rage wa musulunci ne. Wahabiyawa su ne masu yawan da za a ce Annabi ya ce zai alfahari da su. Nawa kuke a duniyar gaba ɗaya? Nawa kuke a duniyar gaba ɗaya? Allah ya sauka. Jama'a, da akwai wani malamin su da suke ce masa Ali ibn Sinan. Ali ibn Sinan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman haram ko kuma masallacin Nabawi kai a Madina. Yana da wani littafi mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid. Dan ku gane cewa waɗannan mutanen su ne matsalar duniya. Kuma in dai duniya tana so a zauna lafiya, a daina ta'addanci, a daina kashe mutane da sunan addini da kare tauhidi, wallahi sai an daina wahabiyanci a duniya. Wannan shine shawara. Idan muka koma cikin wannan littafin mai suna Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, shafi na 55, yake cewa: ayyuhal muslimun. Shi wannan Ali ibn Sinan din yake cewa, ya ku musulmai.
La yanfa'u islamukum, la yanfa'u islamukum, musuluncin ku ba zai amfane ku ba, illa idza a'lantumul harb ala hadhihi turuq sufiyya. Yace face sai kun bayyana, kun fito kun yaƙi, kun yaƙi wannan ɗariƙar ta sufaye, kun yaƙe su. Dan ka gane ba irin yaƙi na baki ba ne. Sai ya ce qatiluhum, ku yaƙe su, qabla an tuqatilu yahudu wal majus, tun kafin ku yaƙi yahudu da majusawa, ku fito ku yaƙi waɗannan, saboda kafircin su yafi na Yahudawa, kafircin su yafi na majusawa. Mu za a yaƙa, mu sufaye, amma yaƙin da za a yi mana a kakkashe mu. Saboda me? Saboda yaƙar mu ita ce mafi a'ala, ba yaƙin yahudu ba, ba yaƙin nasara ba. Kuma ɗan uwanka ne mai la ilaha illallah. Hadisin can na Muslim, ina suka bashi? Annabi sallallahu alaihi ya ce mutum in ya furta la ilaha illallah, ko da ina ruwanka da zuciyar shi da yake gaya wannan sahabin da ya kashe shi, wanda na yi bayanin hadisin a baya, ina ga a halka ta biyu ce ko ta uku. Yace na ɗaga takobi zai kashe kafirin, ya ce la ilaha illallah, yayi kalmar shahada, haka bata sa ba, ya ƙara ya kashe shi. Aka je gurin manzon Allah, annabi ya ce ya aka yi ka kashe shi bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah? Ya ce ai bata je zuciyar shi ba. Ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani? Amma tare da haka fa muna la ilaha illallah. Wannan shine wurdin ɗariƙan mu, shine azkarun ɗariƙan mu. Ba mu da abin da yafi la ilaha illallah. Mun shaida da Allah, mun shaida da manzon Allah, muna sallah, muna zakka, muna hajji, muna komai da Allah ya umarni. Amma wannan Ali ibn Sinan ɗin, Al-Majmu'ul Mufid min Aqidati Tauhid, shafi na 55, ya ce a tashi a yaƙe mu kafin a yaƙi Yahudu da Majusu, a tashi a yaƙe mu, saboda mu ne mafi cancanta da a yaƙe mu, ba Majusawa ba. Wannan fa shine. Me yasa? Saboda mu mushrikai ne, mu ba musulmi ba ne. Wannan shine aqidar Wahabiyanci, kafirta dukkanin wani mutumi. Kuma dama a baya na gaya muku a cikin littafin As-Suhubul Wabila ala Dara'ih al-Hanabila na Abd ibn Humayd, yana tabbatarwa cewa su a aqidar Wahabiyanci in dai ka saba musu kawai a kashe ka, a kashe, a kashe. Su ba su da matsala a duniya wacce ta wuce ta kisa, a kashe wani, a kafirta wani, a zindikanta wani, a ne kawai shine matsalar su. Kawai sai ta kashe al'umman manzon Allah. Wannan shine addinin su. Shi yasa aka ce muku ba musulunci ba ne. Idan da akwai ɗan da ya isa ya zo ya kare wannan ta'addancin da yake cikin littattafansu, muna jira su yi magana. Wannan kenan. Idan mun ɗauki wannan kenan. To jama'a, idan mun ƙara komawa cikin wani littafi mai suna Ad-Durar Saniya na wani babban malami Zainul Dahlan, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da ya ƙarar da rayuwarsa wajen binciken aƙidar Wahabiyanci da tona musu asiri. Me yake faɗa a cikin wannan littafi? A na gurin ne a cikin wannan littafi, afwan, shafi na 60. Yace Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kasance yaqulu, yana cewa inni ad'ukum ila tauhidi. Ibn Abdul Wahhab ya kasance yana cewa ina kiran ku zuwa ga tauhidi. Kun ji abin da suke fakewa da shi wajen suke kafirta al'umman manzon Allah? Yace ina kiran ku zuwa ga tauhidi wa tarku shirki billahi, kuma ina kiran ku zuwa ku bar shirka, wa jami'i ma huwa tahta sab'i tibaq mushrik ala itlaq. Yace duk wani abu wanda yake ƙasar rufin saman bakwai, ma'ana wanda yake duniya gaba ɗaya, ya ce to kowaye shi mushriki ne shi, sai shi wanda ya bi shi shine ya tsira, wanda bai bi shi ba kuma mushriki ne. Sai ya ƙara kawowa, sai ya ce wa man qatala mushrikan falahul janna. Yace duk wanda ya kashe mushriki yana da aljanna. Su waye mushrikan? Mu ne. Duk wanda ya kashe. Shi yasa za ku ji suna faɗa, wayannan mutanen idan aka bar su suka samu dama a ƙasar nan, na rantsi da Allah, kana gidanka a ɗakin matarka, akan gadon matarka, billahi lazi wani zai je ya haura ma gida ya kashe ka, ya ce Allahu akbar, yayi jihadi. Duk wannan ta'addancin a duniya wahabiyanci ne. Yace duk wanda ya kashe mushriki shi kuma dan kaga ya kafirta kowa a duniya, shi kadai ne musulmi.
Kuma yace duk wanda ya kashe wannan mutumin da yake ƙasan duniya to yana da aljanna, ma'ana ɗan aljanna ne idan ka kashe wani wanda ya saba da aqidar wahabiyanci. Dan ku ƙara gane mutanen nan da gaske sun zo ne su kishiyanci al'umman addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun ƙara koma cikin wani littafi na Al'allamatul Qanuji, wani daga cikin malamansu da suke ce masa Al'allama Al-Qanuji, a cikin wani littafin sa mai suna Addinul Khalis, juz'i na 1, shafi na 125, me yake cewa a ciki? Zaka ji yana cewa taqlidul mazahibi min shirki. Yace riko da mazhabobi shirka ne. Yau mutum ya ce ni ɗan malikiya ne, ko kuma ni ɗan shafi'iyya ne, ko kuma ni ɗan hanbaliya ne, ko kuma ni ɗan hannafiya ne, ko kuma ni ɗan kowace iri, wato daga cikin mazahib ɗin nan, Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ɗan Hanbaliwa, dukka gaba ɗaya, idan mutum ya ambaci ɗaya ya ce shi ɗan malikiya ne ko ba shafi'i ne ko ba hanbali ne, kawai mushriki ne. Yace domin riko da mazahib shirka ne. Kaga kenan baka malikiya, baka shafi'iyya, baka hannafiya, baka hanbaliya, sai ka buwa, sai ka bi Muhammad dan Abdul Wahhab, saboda shine yazo da me ijtihadi mutlaki. A bakin sa yana cewa shi mujtahidi ne mutlaki. Duk waɗannan ka basu, duk waɗannan ka basu, shirka ne, kafirci ne. Duk mutumin da yace shi ba maliki ne, mushriki ne. Kun ga kenan ba matsalar su sufaye ba, matsalar su duk wani mutum wanda yake musulunci ya saba da aqidarsa, ya saba da aqidar su, to wannan matsalar ta tabbata, suna ganin shi matsalar su ne. Dan haka shi yasa wannan tauhidin suke kurarawa cewa Shehu Dahiru yayi me, ya yaki wannan tauhidin. Ya Shehu Dahiru ba zai yaki wannan tauhidin ba dan Allah, bayan tauhidin da ba musulunci bane ba? Dole ya yaƙe shi, kuma mu ma dole mu yaƙe shi. Tsawon rayuwar mu ba za mu daina yaƙar wahabiyanci ba, billahi allazi la ilaha illa huwa. Jama'a, dan ku ƙara ganewa, mu koma cikin wani littafi mai suna Fatawa fil Aqida, shafi na 13, sai ya ce yana magana akan masu tawassuli da annabi. Su waye masu tawassuli da manzon Allah? Mu ne. Sai ya ce la tajuzu munakihatu, bai halatta mutum masu tawassuli da annabi ka bashi aya aura ba, saboda me? Ba musulmi bane. Wai mutum in yana tawassuli da manzon Allah bai halatta a auren musu ba. Wala dukhuluhum al masjid al haram, kuma bai halatta ma a bar masu tawassuli da annabi su shiga masallacin harami ba. Kun ga mutanen nan idan suka samu dama abin da za su yi mana kenan. Wala mu'amalatu mu'amalatul muslimin, kuma bai halatta ma kai musu mu'amala irin mu'amalan musulmi ba. Ma'ana duk inda ka ga mai tawassuli da manzon Allah, bai halatta ka zauna da shi a matsayinka ka ringa mu'amala da shi irin ta musulmi ba, saboda ba musulmi bane, arni. Walau da awul jahala, ko da kuwa sun yi da'awar ba su sani bane, sun yi da'awar jahilci, ma'ana ba su san cewa wannan abin shirka bane su a gunsu. Ko da mutum ya ce, ah to ai ban san haramun bane, kawai wannan kawai arne ne. Wala yaltafit ila kaunihim juhala, dan haka kar mutum ya waiga ya kalle su cewa wai dan ba sani bane ko jahilai ne a wannan fannin. Kawai in dai sun yi tawassuli da annabi ba sauƙi, arna ne, bai halatta auren musu ba, bai halatta a bar su shiga masallacin harami ba. Bal yajibu an yu'amalu mu'amalatal kuffar, abin da ya wajaba shine ai mu'amala da su irin mu'amalar kafirai, a ringa tausasa musu, ana yaƙar su. Abin da wannan mutumin ya faɗa kenan, Fatawa fil Aqida, cewa wannan shine aqidan musulunci, shine duk wani wanda zai ce Allah kai mun abu dan manzon Allah, to kakka bashi auren yarka, kar ka bashi ya shiga masallacin harami. Waɗannan mutanen fa abun fa da suke so su samu dama a duniya su aikata kenan, su juyar da addinin manzon Allah sallama. Dole waye annabi? Shine Ibnu Abdul Wahhab, kamar yadda ya karar da rayuwarsa wajen karanta labaran su Musailamatul Kazzabi da su wane waɗanda suke da'awar annabta. To don haka shi rigimar sa, ƙoƙarin sa kawai duk duniya ta dawo kan abin da yake kira. Kuma dama a baya in kuka ji, za ku ji inda ɗansa ya tabbatar da cewa addinin wahabiyanci suke bi, ba na manzon Allah ba. Na kawo wannan a cikin Uyunar Rasail wal Ajuba alal Masail, wanda Abdul Latif ya tabbatar da wannan magana cewar addinin kakansa yake bi, Muhammad ibn Abdul Wahhab, addinin kakansa yake bi, ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To shi suke so su karkatar da al'umma annabi daga addinin musulunci, sai su mayar da su addinin wahabiyawa. Ƙarya kuke, ba tsinannen ɗan iskan da ya isa ya ce mu daina addinin manzon Allah gun Ibn Abdul Wahhab. Ƙarya ne, babu. Idan muka ƙara tafiya Kun ji wannan? Idan muka ƙara tafiya cikin Durar Saniya har wa yau, littafin shi ma, a littafin nasa me yake faɗa? Yake cewa Ibn Abdul Wahhab yake cewa a shafi na 62, sai Ibn Abdul Wahhab yake cewa inni ataitukum bidinin jadidin. Kun ji maganar? Yace ni na zo muku da addini sabo. To addinin musulunci addini ne sabo? Shi Ibn Abdul Wahhab ɗin gaji kansa yana tabbatar da cewa addinin Wahabiyawa suke yi ko? To gashi shi Ibn Abdul Wahhab ɗin Zain Dalan yana cewa Ibn Abdul Wahhab yakan ce na zo muku da addini sabo, ma'ana shi addinin sa kenan, tunda shi ma annabi ne. Yanzu ba wabe wai shi ne zai zo ya ce wai Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya zo wai dan ya kishiyanci manzon Allah. Kai ka kiyayi kanka. Wallahi idan muka kwaye ma zani a kasuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan da ya isa ya ƙwace ka a hannun mu wallahi. Ai mu gwanda mu musulunci muke, annabin mu annabi Muhammadin, Allah mu rabbus samawati wal ard shine Allah mu, wanda ya halicci sammai da ƙasai yayi komai, shine Allah mu. Ku kuwa kuka riƙe a matsayin cewa ya zama muku shine Allah ku, shine annabin ku, shine mazhabar ku, shine matafiyar ku. Wanda ya saba masa kafiri ne, wanda ya saba masa ya halatta a kashe shi, shine dan Abdul Wahhab. Amma mu mun yadda da Allah, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna girmama annabi, muna neman albarkan manzon Allah. Ku ka agunka annabi bai da albarka. Waye mai albarka? Muhammad ibn Abdul Wahhab. Habba jama'a, kuma shikenan sai mu bar addinin mu na musulunci mu dawo addinin ku na wahabiyanci? Da akwai ɗan iskan da ya isa ya samu mu wannan abu? Wallahi babu shi. Yace ina kiran ku zuwa ga addini sabo. Wannan kana ya ataqidu, ya kasance yana i'tiqadi annal islamu munhasirun fi, wai musulunci yana cikin addinin wahabiyanci. Ba wai addinin wahabiyanci yake cikin musulunci ba, a'a, shi addinin musulunci ne yake cikin addinin wahabiyanci. Yanzu da Allah wannan ba da'awar annabta yake ba? Wa annan nasu siwahum mushrikun, kuma yana kudurta cewa dukkanin mutane waɗanda ba su ba mushrikai ne, kafirai ne, ba musulmai ba ne. Wai mai wannan aqidar wai shi ne wai zai zo ya kalli mutane saboda ba shi da mutunci, ba shi da hankali, bai da ta ido, wai zai zo ya kalle ka wai ya ce wai kayi shirka, wai ba musulunci kake ba, saboda ya raina ma hankali. Shi da totally ma ba akan addinin musulunci yake kira ba. Ina ruwan bawabe da musulunci? Wai addinin nan dole sai kun ce kuna addini? Ku je ku yi addinin ku na wahabiyanci mana. Ga abubuwa nan, ga majusawa nan, ga yahudi, ga buda nan, ga sauransu, kowa yana addinin sa. Dole sai kun shigo cikin mu ku ware? Ibnu Abdul Wahhab ya ce addinin sa sabo ne, musulunci yake cikin addinin sa. To mun san musulunci babu wani wanda ya isa ya zo ya ce addinin musulunci na aljihunsa, ƙarya yake. To ku ware gefe ku yi addinin ku mana. Sai kun rabu da addinin musulunci domin ku kafirta na cikin musulunci, ku kore mu daga cikin musulunci, ku kuma ku zauna a ciki ku ce shine musulunci, dan ku ɓata addinin manzon Allah saboda malamin ku ya karɓo kwangilar Yahudawa. Wannan shine tsarin ku. To tunda Allah ya sa littattafan suna nan an rubuta waɗannan aƙidun, to ba tsinan nan da ya isa mu karanta ya hana mu mu karanta waɗannan abubuwa. In kuma da akwai, ya fito yayi magana ya ce ƙarya muke, babu waɗannan maganganu. Kuma wallahi wannan na rantsi da Allah taɓin gishiri ne. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ran da salafawa suka saki muka samu lokaci, domin yanzu ba lokuta ne saboda uzurruka na rayuwa, wallahi muka samu lokaci isasshe, na rantsi da girman Allah, ruwa sai ya gagare ku sha a garin Allah. Sai dai in muryar mu bata je ba, amma in dai muryar mu ta je, duk wanda ya ji me muka ce, billahi allazi sai ya gane cewa addinin ku daban, musulunci daban. Kuma mabiya ma waɗanda suke bin ku sallah sai an daina samun masu bin ku sallah wallahi. Wannan kenan. To zan bar batun cewar kafirta mu da cewa mu ba mushrikai ba ne, kowa arne. Za mu dawo kan maganar da na yi ta jiya, Bin Baz da ya ce Allah yana da fuska irin tamu. To a nan jama'a ga wani ƙari dan ku gane wannan addinin na wahabiyanci daban, na musulunci daban. Za ku ga ba kwata-kwata ba akan abin da magabata na ƙwarai da addinin musulunci yake kai ba akai suke ba. Me dalili na? Gashi Ibnu Usaimin ya kawo a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasail nasa, juz'i na 5, a shafi na 26. Okay, afwan, ba na jiya ne ashe wannan. Bin Baz nake so na ce. Bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa ta Bin Baz, Juz'i na 3, shafi na 481, sai Bin Baz yake cewa wala yajuzu ta'wilu sifati, bai halatta ai tawilin sifar Allah ba. Kamar misali alwajhun can da muka kawo ta jiya, malamai suna ta fassara ta da ma'anar zatin Allah, amma ba da ma'anar wajhu haƙiƙi wacce Usaimin ya faɗa ba. Dan haka sai ya ce shi kuma nan yake cewa bai halatta ai tawilin wato sifar Allah ba, wala sarfiha an zahiriha, ko kuma a juyar da ita ga zahirinta, a juyar da ita a bata wata ma'ana daban wacce yake wannan ma'ana wato an zahiri hal la'iqu billahi, wacce ta ɗamfar da Allah. Bal hadha kulluhu min itiqadi ahli bid'i, ya ce wannan i'tiqadi ne na ahlul bid'i, ma'ana 'yan biɗa ne suke wannan abu. Ma'ana in dai aka ce alwajhu, ma'ana fuska, yanda za a fassara fuska da ma'anarta shine sai dai a fassara a ce Allah yana da fuska irin tamu. Wato duk wanda zai wa tawili akan wannan dan biɗa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dama sun ce dan biɗa bai halatta ai mai sallah ba, bai halatta ai masa sallama, bai halatta ai mai kaza ba, kawai sunan shi arni, saboda suna i'tiqadin cewa duk dan biɗa mutum ne wanda yake i'tiqadin kamar annabi bai cika risala ba, ma'ana ba musulmi ba ne. Idan ka ƙara koma cikin Majmu'u Fatawa Rasail Ibn Usaymin, wannan zan wanke wannan dattin. Kun ji magana da ya faɗa, ya ce bai halatta ba. To shi ma Usaimin a cikin Majmu'u Fatawa wacce na kawo jiya, juz'i na 1, shafi na 231, sai ya ce faman nafa shay'an min sifatillahi bi takdhibin, ya ce duk wanda ya kore sifar Allah ta fuskar ƙaryatawa, au ta'wilin, ko kuma yayi ta'wilinta, ya yarda amma sai yayi tawilinta, kamar yadda malamai suke tawilin wajuhu da ma'anar mulkin Allah ko zatin Allah. Sai ya ce falaysa min ahli sunnati wal jama'ati, ya ce wannan ba dan ahli sunna wal jama'a ba ne. Amma addinin wahabiyanci sai ya ce min ayyi ta'ifatin kana, ta kowace iriyar tawagar jama'a ya fito, ba ahli sunna ba ne. Wa ila ayyi shakhsin yantasib, ko da ko ma wani irin mutum yake dangantuwa da shi zuwa gare shi, to ba ahli sunna ba ne. To kun san wannan maganar da wa yake? Wallahi da Ibn Abbas yake, saboda Ibn Abbas yayi ta'awilin ayoyi da yawa, sifofi na Allah daban-daban. A gurguje mu tafi cikin Hakim a Mustadraku, juz'i na 2, shafi na 500, shafi na 542, hadisi na 3845. Zaka ji lokacin da aka tambayi Ibn Abbas menene ma'anar saq, yukshafu an saqin. To aka tambaye shi wannan saƙin, menene saƙin din? Qala, sai ya ce idza khafiya alaikum shay'un min alqur'ani, ya ce idan wani abu ya buyan muku na alqur'ani ba ku gane shi ba na lugar Larabci ko ma'anarsa, to fabtaghuhu min ash-shi'ri, to sai ku tafi waƙa, sai ku je ku ɗauko, za ku ga irin cikakkun mawaƙa suna kawo kalmomi, ka ganta ma'anarta kaza, ma'anarta kaza, to ku nemo a waƙoƙi za ku samu ma'anarta. Sai Ibn Abbas yake cewa fa innahu diwanul arab, domin waƙa shine diwanin Larabawa. Amma sami'tum qawla sha'ir, ba ku ji maganar sha'iru ba da yake cewa faqad sanna qaumuka darbul a'naq wa qamatil harbu bina ala saq. Wannan saq ɗin, sai Ibn Abbas ya ce hadha yawmu karbin mushidda, sai ya fassara ma'anar saq ɗin da ma'anar wato damuwa da tsanani da tsoro. Yace to dan haka saq takan zo da ma'anar haka. Da haka sai ya kawo musu wannan baitin domin ya fassara musu ma'anar menene as-saqu a cikin Alqur'ani wacce Allah yake magana, yukshafu an saqin ɗin me ma'anarta. Sai ya ta'awilinta da tsoro da kuma me istishhadi da yayi da maganar mawaki. To amma ku duba waɗannan mutanen, sai suka ce duk wanda yayi tawilin sifa, ko waye shi, ko daga wanda yake jingina, ko ma waye yake jingina da shi, ko wane ne shi, kawai ba ahli sunna ba, dan biɗa ne. Ibn Abbas kuma gashi ya tabbatar da haka. To wata kamar yadda suka fasa su ce ai as-saqu ba sifa bace, to sai mu ce muku to daga cikin malamai sun ce saƙon nan da Allah ya faɗa Qur'ani sifa ce, sifa ce. Me dalili? Mu koma cikin tafsirin Abdurrazzaq, juz'i na 3, shafi na 335, ya tabbatar da sifa ce kuma yayi ta'wilinta. Shi ma dan biɗan ne. Ibn Furak a cikin Mushkilul Hadisi wa Bayani, juz'i na 1, shafi na 442, shi ma ya fassara Ma'anar saq, kuma yayi ta'awilinta, kuma ya tabbatar da sifa ce. Al-Imam al-Baihaqi a cikin Al-Asma'u was Sifat, shafi na 345, shi ma ya kawo mas'alar batun saq, wannan magana ta Ibn Abbas, meye ma'anar saq, ya tabbatar da sifa ce, kuma sannan yayi ta'awilinta, shi ma dan bid'an ne al-Imam al-Baihaqi ɗin. Al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, juz'i na 5, shafi na 162, shi ma ya kawo bayanin saq ɗin, kuma yayi bayanin ta, kuma yayi tawilinta, shi ma dan biɗan ne. Al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, juz'i na 18, shafi na 249, shi ma ya kawo batun saƙin, kuma yayi bayaninta, kuma yayi tawilinta, shi ma dan biɗan ne. Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir, juz'i na 4, shafi na 325, shi ma ya kawo matsalar, kuma yayi bayanin sifa ce, kuma yayi tawilinta, shi ma dan biɗan ne. Fakhruddin Razi a cikin At-Tafsirul Kabir, juz'i na 30, shafi na 613, yayi bayanin matsalar, kuma ya kawo ta, kuma yayi bayanin cewa ita ma sifa ce, kuma yayi ta'wilinta, shi ma kuma ya zama dan biɗar. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, juz'i na 8, shafi na 620, shafi na 664, shi ma yayi bayanin wannan sak ɗin, yayi tawilinta, kuma yayi bayanin ta, ya bayyana yadda take, ba yanayin yadda su suke fassara ta bisa zahirinta, shi ma ɗin dan biɗan ne. Sannan Badrul Aini, al-Allama Badrul Aini, wanda ya littafin Umdatul Qari sharhin Bukhari, juz'i na 19, shafi na 257, shi ma yayi bayanin ta. Al-Imam al-Qastalani shi ma a cikin Irshadus Sari, juz'i na 7, shafi na 399, shi ma yayi bayanin ta, kuma yayi tawilin ta, shi ma dan biɗan ne. Imam Suyuti Ad-Durr al-Mansur, juz'i na 8, shafi na 255, shi ma yayi bayanin ta, kuma yayi tawilin ta, kuma shi ma dan biɗan ne kenan. Idan ka ƙara koma cikin Mu'tarikul Aqran fi Ijazil Qur'an, juz'i na 1, shafi na 115, shi ma yayi tawilin ta, kuma yayi bayanin ta, ya bayyana sifa ce, kuma shi ma dan biɗan ne kenan. Yusuf ibn Mur'i Al-Hanbali shi ma a cikin wani littafin sa mai suna Aqawilus Siqat, a cikin Aqawilus Siqat, shafi na 78, shi ma yayi bayanin ta, kuma yayi tawilin ta. Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi anis Sunna Abul Qasim, shi ma idan ka koma wannan littafin, juz'i na 8, shafi na 340, shi ma daidai, shi ma yayi bayanin wannan saq ɗin, kuma yayi bayanin cewa sifa ce, kuma yayi tawilin ta. Yanzu da Allah da Annabi, duk waɗannan mutanen gaba ɗaya in biɗa ne a gurin Usaiminu, in biɗa ne a gurin Bin Baz, in biɗa ne a gurin Albani, in biɗa ne a gurin kaza. Yanzu duk waɗannan 'yan biɗa ne. Kai ƙaru, wallahi bari ku ji a wajen bayanin da suke yi, bari ku gani. Da akwai gurin ma da suka kafirta Bukhari, Imamul Bukhari, Imamul Bukhari, suka kafirta Imamul Bukhari. Me yasa suka kafirta Bukhari? Saboda Bukhari yayi ta'awilin wani nassi na faɗin Allah "kullu shay'in halikun illa wajahu". Sai shi idan ka koma cikin fatawa tasa, shafi na 523, zaka ji inda yake faɗa Bukhari yayi ta'awilin "kullu shay'in halikun illa wajhahu", aya cikin Suratul Qisas da ya kawo, yace ai illa mulkahu, sai yayi tawilin wannan sifar, yace mulkin Allah ake nufi, ba fuska irin wannan tamu ba. Wallahi Albani sai yace "hadha la yaquluhu muslimun mu'min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un". Yace wannan tawilin da Bukhari yayi, musulmi mumini ba zai faɗe ta ba. To bar ku ji mu gaya muku, ba iya mu ɗan ɗariƙa suke kafirtawa, duk wanda ya saba da ra'ayinsu wallahi sai sun kafirta shi. Gashi sun kafirta Bukhari, gashi sun bid'antar da Ibn Abbas, gashi sun kafirta Bilal ibn al-Haris, gashi sun kafirta Abu Ayyub al-Ansari. Dukka a wannan halƙar guda biyar a ciki duk za ku bibiya. Idan kun bibiya, ku ji gurin da suka kafirta waɗannan mutane. Allah ya sauka. Da haka Ubangiji Allah, Ubangiji ya ƙara ba mu nasara a rayuwarmu, Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuma wannan wato saƙo ne muke aikawa zuwa ga dukkanin wato mutane da kuma waɗannan Wahabiyawa. Duk fa wannan fa aƙida su ce, amma wai shi ne wai za su je wai su ringa wani ɗauko littattafan ɗariƙa, su ce a littafi kaza an yi kaza, a littafi kaza an yi kaza. Da haka mu kiyayi wannan. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu sabati a wannan ɗariƙa ta mai albarka, alfarma Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.